Yau Talata, 6 ga watan Yunin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Alheri da kanin labaran duniya.
To Mahmud, tsohon mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya bayyana niyyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar Republican a shekara ta 2024. Wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa na neman gwamnatin Malawi da dakatar da tilastawa 'yan gudun hijira 8,000 ficewa daga wani sansani da ake fama da cunkoso. Kana ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce ƙasar za ta sake buɗe ofishin jakadancin ta a Saudiya wannan mako, inda za ta maido da hulɗar diflomasiya bayan shafe shekaru 7 ana takaddama.
To, kanin labaran duniyar kenan. To, a yau ne ake sa ran za a rantsar da wani ɗan asalin Najeriya a matsayin bakar fata na farko da aka zaɓa a mukamin magajin garin Colorado Springs da ke jihar Colorado a nan Amurka. To, ko me ya kwaɗaitar da Yemi Mobolade neman wannan mukami?
Part of the immigrant story is that we see opportunities, we see possibilities.
Ya ce wani sashe na al'amarinmu mu baki shine muna duban duk inda wata dama take, muna kuma bibiyar inda za mu sami damar.
To, a jihar Plateau, Najeriya kuwa, takaddama ake tsakanin shugabannin ƙananan hukumomi 17 da gwamnatin jihar wacce ta dakatar da su daga aiki. To, ko me masana shari'a ke cewa kan hakan?
Ko da kuna da korafi ko kuma kuna zargin cewa sun yi almandahana ko sun yi wasoso da kuɗin jama'a, gwamna bai da iko ya cire su.
Za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin Tsaka Mai Wuya wanda Ali Mustapha Sokoto zai gabatar. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum, ba ga cikakkun labarai, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence ya shigar da takarda jiya Litinin inda ya bayyana niyyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar Republican a shekara ta 2024, a wani yunkuri na shan gaban tsohon shugaban ƙasar da ya yi wa mataimaki Donald Trump a matsayin ɗan takarar jam'iyyar da zai kwato fada White House daga hannun shugaba Joe Biden, ɗan jam'iyyar Democrat. Pence, wanda tsohon gwamnan jihar Indiana ne mai ra'ayin mazan jiya, ya yi aiki a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ƙarƙashin Trump, amma ya samu saɓani da Trump lokacin da ya ƙi amincewa da buƙatar ta Trump na hana majalisa ƙin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudana a shekara ta 2020 da ke nuna cewa sun sha kaye, da ya haifar da tarzoma da magoya bayan Trump suka yi ranar 6 ga watan Janairu shekara ta 2021 a Majalisar Dokokin Amurka da ya kai ga kama mutane sama da 1,000. Trump ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Mike Pence ba shi da ƙarfin halin yin abin da ya kamata a yi. Pence ya bayyana cewa Trump ya jefa iyalina da duk waɗanda suke ginin majalisar cikin haɗari a wannan rana, kuma shi ne za a ɗora wa alhakin. Kwanan nan Pence ya ba da bahasi a gaban masu taimakawa alkali yanke hukunci da ke binciken Trump. Yanzu Pence yana fatan shawo kan jam'iyyar tasu su masu kada kuri'a cewa ya fi Trump da sauran gungun 'yan Republican da ke neman jam'iyyar ta tsaida su takarar cancanta zama ɗan takarar shugaban ƙasa a Republican. Sai dai ƙungiyar jin ra'ayin jama'a ta 'yan jam'iyyar Republican na nuni da cewa duk da cewa Trump yana fuskantar binciken laifuka da dama da suke da alaƙa da shugabancinsa, yana kan gaba a zaɓen fitar da gwani, inda gwamnan Florida Ron DeSantis yake biye da shi a matsayi na biyu da maki 30, yayin da Pence da sauran masu sha'awar jam'iyyar ta tsaida su takarar shugaban ƙasa suke bin su a nesa da goyon bayan ƙasa da kashi 5%. Wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa na neman gwamnatin Malawi ta dakatar da tilastawa 'yan gudun hijira 8,000 ficewa daga wani sansani mai cinkoso. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ta damu matuƙa da rahotanni da ke cewa yara na daga cikin waɗanda aka kama da kuma ake kai su gidan yari a Lilongwe, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ce tilastawa 'yan gudun hijiran ƙaura ya saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa na 'yan gudun hijira da Malawi ta amince da su. Idris Ali Nasa, wanda yake tare da ƙungiyar ta Human Rights Watch da ke aiki a Malawi da Zambia da kuma Zimbabwe, ya yi ƙarin haske kan lamarin a hirarsa da Muryar Amurka.
There are reports of this raid being carried out by military men and the police who are arresting indiscriminately.
Rahotanni da ke nuni da cewa wasu sojoji da 'yan sanda ne suka kai wannan samame, inda suka kame mata da yara da kuma tsofaffi. Da farko an kai su gidan yarin Maula da ke birnin Lilongwe. Ba wai kawai hukumomi na cin zarafi a lokacin kamawa da tsare yaran ba, har ma da tilastawa mutane fita daga gidajensu da ya saba wa doka. A makon da ya gabata 'yan sandan Malawi suka cafke wasu 'yan sanda guda biyu da laifin karɓar toshiya a hannun 'yan gudun hijira bakwai daga Burundi domin ba su kariya daga tilasta masu ƙaura daga wannan sansani a Latilas. Malawi ta fara tilasta wa 'yan gudun hijiran ne ƙauracewa, wato ƙaura, a watan da ya gabata bayan cikar wa'adin da gwamnati ta ɗibarwa 'yan gudun hijiran ranar 12 ga watan Mayu da su tashi daga sansanin bisa raɗin kansu.
To nan ba da jimawa ba Alheri za ta sake dawowa da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan, a yau Talata ne ake rantsar da sabon magajin garin birnin Colorado Springs na jihar Colorado a nan Amurka. Yemi Mobolade, ɗan asalin Najeriya, shine baka fata na farko a tarihin birnin da aka taɓa zaɓen wato magajin gari. A hira da Haruna Shehu Mararraba Jos gabanin rantsar da shi, Yemi Mobolade ya faɗi abin da nasarar da ya samu take nunawa a duniya.
Yeah, for in this city, to be the first elected black mayor and to be the first immigrant mayor.
Hakika kasancewa magajin gari bakar fata na farko a wannan birni, kuma karon farko da bako ya zama magajin gari, abin da bisa al'ada da tarihi ba saba da shi ba a wannan birni namu, tamkar buɗe wani sabon tafarki ne.
Yeah, in a city like mine, that's something that historically not been the case. I often say that who I am in terms of my identity
A koda yaushe nakan ce kasancewar ainihin yadda nake shi ma ya taimaka wajen samun wannan nasara.
why part of that win. Why I
Ba zan ce ga dalilin da yasa na sami nasara ba.
when you look at my city and you look at the design in terms of the political dynamics, you have Republicans, you have independent, and I ran a campaign that was able all of it.
Idan ka dubi wannan birni namu ka kuma dubi tsarinsa ta fuskar siyasa, akwai 'yan jam'iyyar Democrat, akwai kuma 'yan Republican, haka kuma akwai masu zaman kansu. Na sami damar shirya yaƙin neman zaɓe da ya yi nasara a kan dukansu, kuma ya kasance shugabannin yaƙin neman zaɓen ma baƙi ne baƙaƙen fata.
Just so happened that the leader that ran that campaign is also black and What's significant about this message
Amma abu mafi muhimmanci a wannan nasarar, kuma babban saƙo zuwa ga shugabanni a duk faɗin duniya, shine duniyar mu buƙaci take da a kawar da wasu bambance-bambancen ƙabilanci ko siyasa.
globally, is our world no more tribalism, partisan politics, who could transcend all of that and put our quality of life ahead of politics.
Buƙaci take da shugabanni da za su baiwa waɗannan baya su fuskanci kyautata rayuwar al'umma fiye da muradin ɗarewa madafun iko.
So that's Colorado Springs is traditionally
Wannan ne saƙon da muka aiki da shi a wannan birnin. To sai dai bisa al'ada birnin Colorado Springs birni ne na jam'iyyar Republican, wanda hakan yasa ake ganin da wuya irin haka ta faru. Shin me ya gamsar da shi ya dage da wannan fafutuka har ya sami nasara?
Part of the immigrant story is that we see opportunities, we see possibilities.
Ya ce wani sashe na al'amarinmu mu baki shine muna duban duk inda wata dama take, muna kuma bibiyar inda za mu sami damar.
Clear that while this I mean, we're still blessed more than many. I grew up in Nigeria, and I know what life.
Akwai wata babbar baiwa ga Amurka, kuma har yanzu mun fi baiwa akan wurare da dama.
So when you're in a land like this,
Na taso ne a birnin Legas, kuma na san yadda asali na yake.
nothing but opportunity, you pursue it, you fight for it.
Don haka idan ka sami kanka a irin wannan, to kuwa za ka ga dama iri-iri, sai kuma ka kama ka yi fafutukar binta.
I'm a product of just investment of many of forward, to whom much is given, much is required.
Ni ɗalibi ne da ke koyi da shugabanni da dama, kuma na ƙudiri aniyar koyi da su ta haujin baiwa mara kunya.
So, and then the last thing is when you look at the world, the state of the world around you, it's not great, and sometimes looking to get worse.
Abu na ƙarshe kuma shine idan ka duba inda kake, kaga cewa akwai matsaloli, wasu lokutan ma har sun tsananta.
Instead of looking around to see who's going to fix the problems you actually need to change what we see in the world.
To a maimakon ka tsaya neman wani da zai magance matsalolin, ka yunkura kai ma ka kawo sauyin da ake buƙata.
I did raise my hands, and my family and I, we raised our hands here we are, send us.
Akan haka ne ni da iyalina muka ɗaga hannu muka ce ku zaɓe mu, kuma gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
And it paid off. We won this in the world. I did raise my hands, and my family and I, we raised our hands to say, here we are, send us. And it paid off.
Fassarar kalaman Yemi Mobolade, ɗan asalin Najeriya da ya kasance baka fata na farko da aka zaɓa a matsayin magajin garin birnin Colorado Springs a jihar Colorado a nan Amurka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Jiya Litinin ƙasar Sin ta buɗe ofishin jakadancinta a Honduras a hukumance, makonni kaɗan bayan da ƙasar da ke Amurka ta Tsakiya ta katse hulɗar diflomasiya da Taiwan ta ƙulla dangantaka da Beijing. An gudanar da bikin ne a wani otal da ke babban birnin ƙasa Tugo Tegucigalpa, saboda har yanzu Beijing bata fayyace ginin da ofishin jakadancinta zai aiki ba. Wakilin wucin gadi Yu Bo zai jagoranci ofishin jakadancin a Honduras kuma zai jagoranci aikin neman ginin ofishin jakadancin na dindindin, inji jami'ai. Ministan harkokin wajen ƙasar Honduras Enrique Reina ya shaida wa manema labarai cewa shugaba Xiomara Castro zai tafi ƙasar Sin a yau Talata domin ziyartar aiki ta farko wadda aka shirya zai yi daga ranar 9 zuwa 13 ga watan Yuni. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce ƙasar za ta buɗe ofishin jakadancinta a Saudiya a cikin wannan makon, inda za ta maido da hulɗar diplomasiya bayan da aka shafa shekaru 7 ana takaddama. Kafofin yada labarai na gwamnati sun bayar da rahoton cewa ranar Talata da Laraba za a buɗe ofishin jakadancin Iran a Riyadh da ƙaramin ofishin jakadancin ta a Jidda da kuma ofishin wakilin ƙasar a ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi a hukumance.
A gaida Alheri Grace Abdu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a jihar Plateau, Najeriya, shugabannin ƙananan hukumomi 17 da ɗaukacin kansilolin jihar Plateau sun kalubalanci matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na dakatar da su daga mukamansu. A makon jiya ne gwamnan jihar ta Plateau, Caleb Mutfwang, ya amince da shawarar da majalisar dokokin jihar ta aike masa na ya dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin jihar don gudanar da bincike kan kuɗaɗen da ke shiga da fita daga lalitar ƙananan hukumomin, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Zainab Babaji ta aiko mana daga Jos.
A taron manema labarai da suka gudanar, shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Filato, Miscom Alex Nantuam, wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Shandam, ya ce sun sami takardar gayyata daga majalisar dokoki, amma kafin su tattara bayanansu sai suka ga takardar dakatar da su a kafafen sada zumunta na zamani bisa amincewar gwamnan jihar.
A dokance gwamnati ba ta da yanci ta cire mu a wannan wurin. Na nuna muku takarda da cewa sun rubuto mana rana 25 ga wannan watan biyar cewa suna so mu kawo takarda na kuɗin da ke shiga mana da kuma kuɗin da ke fita. Mu kuma mun mai da martani a ranar 26 da cewa saboda yajin aiki da ma'aikata suke yajin aiki, ba zai yiwu ku ba mu wannan abu rana 25 ku ce ranar 30. Ranar 26 ba aiki ba, Lahadi ba aiki ba, Monday kuma ranar hutu ne na kadamar da sabon gwamnati. Ba za mu iya kwana ɗaya ka ba da income and expenditure daga January 2022 zuwa date, baya yiwuwa don ma'aikatan ma ba su a office. Yanzu ma muna kotu ne, don dama kotu ta riga ta ba da notice da cewa ko gwamna ko majalisa ba ta da yanci ta yi wannan abu sai kotu ta gama cin karanmu.
Su ma kansilolin jihar sun gudanar da nasu taron manema labarai. Honorable John Dashe shine shugaban ƙungiyar kansiloli a jihar Plateau.
Gwamnan Plateau State wanda ya kira kanshi cewa shi ya san doka, cewa shi bai taba ƙetare doka a Plateau State ba. Amma kuma tsakanin awa 48 sai muka gan cewa ya zama mutum daban. Yanzu muna tambayansa ne ya karanta mana dalilin da ya sa ya ce ya suspending local government, all the political structures.
Sunana Honorable Moses Dachun Dadon, Chairman na Conference of Leaders, Plateau State. Mu ne muna da haƙƙi na cikin chairman that is elected a local government, ba State House of Assembly. Kuma abin da ya sa yana faruwa haka, local government as the third tier na gwamnati an ɗauke ta kamun kaya ne, kamun waya ne na aljihun gwamna. And bai kamata ya zama haka ba based on doka. Shi yasa muna kiran gwamnati yanzu a ba da total autonomy a local government.
Lauya mai zaman kansa a Jos, Barista Yakubu Sale Bawa, ya mun fashin baki kan abin da dokar ƙasa ta ce game da dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin.
Sashe na 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da local government ita ce ainihin ta demokradiyya, idan aka ce democratically elected. Don haka gwamna baya da hurumi, bai da iko, bai da dama ya dakatar Ko kuma ya cire local government da chairmomi ko kuma kansiloli. Wannan dambarwan, wannan sarƙaƙiyar da suka samu kanta, an taɓa yin ta a jihar Katsina lokacin gwamna Aminu Bello Masari. A ƙarshe suka je kotu koli ta gaba ɗaya ta ƙasa, wato Supreme Court. A nan sai kotu ta ce ba a yi, ko da kuna da ƙorafi ko kuma kuna zargin cewa sun yi almandahana ko sun yi wasoso da kuɗin jama'a, gwamna bai da iko ya cire su.
Kotu ce kaɗai za ta warware wannan takaddama, inda wasu bayanai ke cewa tuni ma gwamnati ta zayyana sunayen shugabannin riko da za ta aiki a ƙananan hukumomin. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
Ta madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
A lokacin da Buhari zai zo, kowa ya tsammani duk wani abu na rashin gaskiya ba zai taɓa faruwa ba.
A cikin shugabancin da yake da shi, sakataren da kama ne gaba ɗaya ma an kama su cin hanci da rashawa. Yanzu in ka biya yanzu a fadar shugaban kasa, a yanzu nan akwai ɗan ɗan uwansa, yanzu mai kaje ka tambaya a kan da yaron nan yake da shi. Kuɗin da yake da shi ma kuɗin da yake da shi.
Wato ina mamaki yadda adawa yake dakushi basira. Shugaban kasa in ya ce zai yi zama militan, daman ana zargin sa cewa ai soja ne zuwa yake soja.
Duk waɗannan ɗan kankan ba na iya wanda suka zo suka kori mutanen arziki daga jikinsa, su ne fa yanzu suka fara zaginsa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Yanzu haka dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yana birnin Daura na jihar Katsina yana hutawa bayan da ya hannunta Najeriya ga hannun Bola Tinubu, mutumin da ke dab da fara ɗanɗana kudarsa a hannun ƙungiyoyin kwadago na Najeriya, wanda suka ce suna shirin su fara yajin aiki na ƙasa baki ɗaya ranar Laraba ɗin nan, wato gobe kenan Allah ya kai mu, idan shi Tinubu bai janye magana da yi ba na cewa ya cire tallafin man fetur. To maganar janye tallafin nan na man fetur tana ɗaya daga cikin abubuwan da Buhari ya tafi ya bar Tinubu ya fama da su. Bayan shi akwai wasu abubuwa da 'yan Najeriya suke ci gaba da tunawa game da mulkin Buhari.
Suna Nasiru Isa Abubakar Wamban Kabi. To gaskiyar magana shine ba a taɓa gwamnati da ta gaza tun daga zamanin mulkin mallaka har zuwa wannan lokaci ba kamar irin wannan gwamnati Muhammadu Buhari. Daga lokacin da Muhammadu Buhari ya fara neman mulkin na 2015, daga lokacin nan ya yi alƙawura iri-iri akan cewa zai inganta tattalin arzikin ƙasa, zai inganta tsaro, zai kuma dakatar da cin hanci da rashawa. To duk waɗannan abubuwa da ya faɗa, babu wani guda ɗaya wanda aka ga wani ci gaba akan shi. Asali ma sai ci baya da aka samu akan waɗannan abubuwa duka gabaki ɗaya.
Sunana Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti daga sashen koyar da aikin jarida na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Ci baya aka samu ma musamman. Buhari ya zo da abubuwa guda uku na da ya ce zai yi wa ƙasa: yaƙi da cin hanci da rashawa, tabbatar da tsaro, farfaɗo da tattalin arziki. Za a ga cewa na farko tukun a zamanin shi ne aka samu rugujewar tattalin arziki kusan kashi 3. Sannan a zamanin shi ne aka sace ɗaliban makaranta a Kankara, aka sace a Yawuri, wanda ke har yanzu nan ba a sako su, wasu ba a sako su ba.
Sunana Imam Ibrahim Lawal Usama. Gaskiya mai girma shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, za mu iya cewa ya cimma nasara ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma bai cimma nasara ba. Rashin cin nasarar da bai yi ba shine wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da ya ma alkawari ma 'yan Najeriya. Na biyu kuma inda za mu ce ya cimma nasara, da ƙarshen nan yadda ya tsaya ya ga an yi zaɓe wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa kwatanta irin wannan zaɓen ba, aka samu aka yi shi lami lafiya. Wannan nasara ce ba ya karama ba.
Haka ne, to yayin da muke ci gaba da duba mulkin Buhari na shekaru 8 da kuma abubuwan da yi wanda ya kammala da kuma waɗanda ya bar wa Tinubu ya ci gaba da fama da su, kamar wannan maganar tallafin man fetur ɗin nan. Bakinmu Buba Galadima na jam'iyyar NNPP da Yunusa Tanko na jam'iyyar Labour da Salihu Mustapha na jam'iyya mai mulki ta APC da kuma Dodo Oroji na PDP suna ci gaba da duba sauran ayyukan da Buhari ya baro ita sabuwar gwamnatin Bola Tinubu ta fama da su a yanzu.
Yunusa Tanko, ka ji tambayoyin da aka yi a kai lokacin ka ne. A faɗa mana waɗannan abubuwa, alƙawuran Buhari nan guda uku nan musamman, kamar yadda injiniya ka da tsaro, cin hanci da rashawa da ina jin samar da ayyukan yi. Shin ya cima?
Ko guda ɗaya babu.
Bama babban da kike magana to da ana ganin su akan titi da yake magana sun kuma gidajen kowa.
To ta yaya?
Ba ga mutane sun gudu suna kamar sun tsaye. Gidansu za an ci gidanka, za a shiga gidanka ko ne za a ƙwace maka. Kan ji a nan Kaduna sai da aka yi kai nan Kaduna birnin Gwari ba ka iya shiga. Kaduna ta mu ce. Da shi ma suka ya faɗa cewar gaba ɗaya maganin gaba ɗaya ya kai mu cewa an tafi maganin gefen garin gaba ɗaya in su zama wansu. Nan kudancin Kaduna ba ka iya shiga. Ita mutane ke kamar awaki. Sai lokacin an yi maganar tsaro. Sun Najeriya ba a ba. Ko maganar arewa ne. A maganar cin hanci, maganar ba.
To ya cin hanci da
Mutum nawa aka kama, mutum nawa a darje. Cikin shugabancin da yake da shi, sakataren da kama ne gaba ɗaya ma an kama su cin hanci da rashawa. Yanzu in ka bi yanzu a fadar shugaban kasa a yanzu nan akwai ɗan ɗan uwansa yanzu ne ka je ka tambaya a kan inda yaron nan yake da shi. Yake da shi ma ko kuɗin da yake da shi an taɓa shi.
Bincike bai.
A ita an kai gwamnati ƙasar waje. Maganar Buhari da muka sani ne. Buhari muka sani ko ita a gidansa ba. Saboda tsarin amari ba mu mun san gidan ne muna zuwa ne ba.
Ba shi da kuɗi ne.
Ni na da gani ina aika mutane a ɗauko Buhari zo program ina. Ni ne da gani wani su tare ku. Ko magana ta haƙuri ne da ni ta abin da ya ne ya ta an yi mana ne to ka ta hanyar cin hanci da rashawa kenan. A tattalin arziki ina ciki a ƙasa. Da yana a ɗan kuka gani yanzu ba ba zuwa a yanzu yanzu
An yi ta fama da su matsaloli na tattalin arziki ɗin nan, an samu tsiyacewar arziki.
Wanda ita da ita take ba mutane har da yanzu na COVID ta ce zuwa ba ɗan uwan a gidan za a shiga su har da COVID ne ake yi amma ana cikin mutane ina COVID na su.
A wannan an ce
COVID na aka ce maka mutane ne aka ce an masana'anta a daga ci da su. Ana koyi kowa na gidansa amma aka ce ana ci da mutane ko an ce an koya mutane inda ake amfani da waya. An ɗaukar biliyoyi a koya mutum zai yi aiki da kwatin zai na wurin waya guda. Ina da nuna cewa
Yawa ne musu Tanko a Dodo Roji, faɗa mana duba waɗannan abubuwa guda uku. Sai na sake Nana ta su ba. Shin in Buhari ya cin masu, in bai cin masu ba, ya kai kake hangiya mu?
To gaskiya kamar yadda nake daga farko, duk in ce Najeriya a lokacin da Buhari zai zo, kowa ya tsammani duk wani abu na rashin gaskiya ba zai taɓa faruwa ba. Saboda ni ɗin nan
Ko kana cikin masu mara kirarin da sai mai gaskiya ɗin nan ne?
A lokacin da ina ciki.
Yanzu ba ka
Ni ne shaida. Shekarun ba da yayan nan nawa a lokacin ka gane ba abin da cewa muke ai duk waɗanda ke tsoron sa suna tsoron saboda ba da gaskiya. Ko tsammanin duk wani abu da rashin gaskiya ya riga ya mutu wanda bai yawa ne ba a sake yi. To in ka duba ai abin da ya faru ba shi ya faru ba yanzu.
Comrade Mustapha Salihu.
Wato ina mamaki yadda adawa yake dakushi basira. Ai babu yadda za a yi ka yi tsammani iliminka na zaman duniya, kana da iliminka na boko, kana da iliminka na addini, ya zama cewa ka yi tsammani yadda mutum ya yi aiki a lokacin da yake aikin soja haka zai zo ya samu wannan result din individual shi kadai ya samu wannan result din kuma aikin civilian a demokradiyya. San cewa akwai constitution, akwai National Assembly, ko sai ya kai can, akwai jihohi suna da nasu yanci, ko ba akwai judiciary suna da nasu yanci. Sannan abubuwan da za ka yi duka yana da limit da yadda za ka kama mutum ma tukuna. Mutane nawa aka kama judiciary suka sake su? Mutane nawa ma tukuna su za su ba da oda suke kar ka duk kar ka ma ka kalle su su ga hukumar abin da judiciary. Shugaban kasa in ya ce zai yi zama militant, dama ana zargin sa cewa ai soja ne zuwa aikin soja. To a lokacin da for example Supreme Court ta ce ko babban kotun kasa ta ce kar a kama ka, ka saci kuɗi, ta ce kar a kama ka, ko akwai gidanka da aka yi mata ya gaba ta ce a bar shi, ya za ka yi? Amma dai kowa ko mutum ya ƙi Allah ya san cewa yanzu akwai tsawatarwa yadda ake shiga babban banki Najeriya Central Bank a ɗibi kuɗi da a yi shi yadda ake kwangila ba.
Yanzu ba a ɗiba.
Ba a yi kwangila ba, at least ko za su ɗiba sai dai su yi sha sace, amma ba za a yi ba. Ba za ka je ba za a yi ba because ka san ni ne zan iya generalizing, wanda suke generalizing ba generalizing ba. Ni zai amfani da alƙaluma. To wallahi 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 alƙaluman da Effort da aka yi a yaƙi da ta'addanci a Najeriya, wallahi ana ba mu lambar yabo domin ba a tsammanin za mu saura a ƙasa ɗaya ma a wannan lokaci da muke ciki domin harkar ta'addanci.
Yawwa, eh so
Ba ƙarasa ba. Ba ƙarasa ba, sauran abu na ƙarshe, maganin tsaro ko ya sake tsaya a kan shi. Ai tsaro abu ne na gwamnati, akwai soja sannan akwai jama'a. Kuma duk wani da samu guda uku na bai ciyaji ba. A lokacin da muka zo nan babu gwamnati, babu soja, babu jama'a. Amma yanzu kowa ya san nawa aka kashe wasu makamai, kuma kan san makaman da muke da shi da quality na soja da muke da shi ba daidai yake da na da ba.
Ya ba mu kenan. Inji da mu Galadima, duba mana za mu ma haɗa ma tambaya biyu. Bari ma mu sa su kamar haka. A duba irin nasarorin shugaba Buhari, wacce nasara ya cimma musamman a arewa, wacce nasara ya cimma a kudu. Sannan menene za a ci babban aikin da shugaba Buhari ya yi wanda za a tunawa da shi?
Babban nasara da ya yi shine ya arzuta na kusa da shi.
To,
Babu shugaban ƙasa.
bayan kuɗi ƙasar ba kuɗi?
To, yanzu haka yana neman za a bashi izini ya ɓadda dala na bashi miliyan 800. An yi abin da nake tausayawa Janar Buhari shine duk waɗannan ƴan kankan ba ni na iya wanda suka zo suka kori mutanen arziki, har mutane daga jikinsa, su ne fa yanzu suka fara zaginsa, su ne suka fara kai shi kotu. Kuma mai shiri ya kare kansa. Duk waɗannan da kake ji suna farmo, ran da ya taka ya bar gidan gwamnati, su ne za su fara zaginsa. Mutum da yake gani muna gaya masa gaskiya, sauke kayanka ka gyara, ba ya nuna sauke mu raba ba da ake gani kamar mabiyansa. Mu ne ma watakila za mu iya kare shi, domin waɗannan bakin haure da suka zo ba su san asalin ma yadda aka yi Buhari ya zama abin da ya zama ba, don tun yana tsiraransa ba shi da kokobo.
Tsirara?
Eh, tsirara ba da kuɗi ba, ku tsirara kenan.
Ba shi da dai kuɗi sosai.
Da shi muke fama muke sama masa ƙuri'a miliyan 12.5 zaɓe uku.
Yawwa.
Duk waɗannan da suka taro suka zo sai ya ci gwamnati da su, da gwamnonin da ministocin da waɗannan shugabanni da suke tunƙaho, ƙuri'a nawa suka ƙara akan 12.5.
To a gaishe ku malamai. To bari mu tsaya nan sai Allah ya kai mu rana wa cewa lokacin da za mu dawo mu yi tambayar shin tsakanin kudu da arewacin Najeriya wani yanki ne ya fi cin moriyar mulkin Buhari. Yanzu kan a madadin su bakin namu Buba Galadima da Yunusu Tanko da Salihu Mustapha da kuma Dodo Oroji da kuma musamman shi Nasiru Adamu da ya shirya wannan muhawara a Abuja ya kuma na ita a nan. Ni ne Ali Mustapha Sokoto a Washington muke fatan mun bakun lami lafiya.
To madalla, yanzu kuma ga labaran duniya a takaici.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Amurka Mike Pence ya bayyana niyyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar Republican a shekara ta 2024. Wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa na neman gwamnatin Malawi ta dakatar da tilasta wa 'yan gudun hijira 8,000 ficewa daga wani sansani da ake fama da cunkoso.
Yau masu sauraro, baki da abin da ya sauka kenan a shirin namu na wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kina agogon Ghana, za mu sake dawa da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Kada a manta, a da lokacin da ake so za a yi zuwa shafinmu na intanet, wato domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Kazalika muna nan a kodayaushe a shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube. Yanzu a madadin Alheri Grace Abdu da ta ni gabatarwa da Jumbe Hamza da ya haɗa mana shirin, sai injiniyar mu Helen, ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a shirin namu na hantsi idan Allah ya kai mu.